Jama'a barkamu da warhaka ga takaitattun labaran duniya. Beijing ta yi gargaɗin martanin sanya takunkumi akan Amurka a yau Laraba bayan da shugaba Donald Trump ya ba da izinin janye matsayin musamman na Hong Kong kwana ɗaya da ya gabata. A yau Laraba, kotu mafi girma ta biyu a Turai ta ki amincewa da buƙatar Tarayyar Turai na kamfanin Apple ya maida wa Turawan Irish kuɗaɗen haraji da suka biya dalar Amurka biliyan 14.78. A Azerbaijan, 'yan sanda sun kama masu zanga-zanga fiye da dozin guda a babban birnin Baku bayan da suka afka ginin majalisar ƙasar a yau Laraba. A yau Laraba, ambaliyar ruwa da gocewar laka ya yi sanadiyar kisan akalla mutane 16 tare da ɓacewar sama da mutane 600 a Sulawesi da ke tsibirin Indonesiya. A Jamhuriyar Czech, wani jirgin fasinja ya ci karo da jirgin ɗaukan kaya kusa da Prague a daren jiya Talata, inda direba ɗaya da fasinjoji sama da dozin suka mutu.